Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 19 na marubuciya Rahama Kabir. Al'amarin Habib kuwa, ko da ya fita daga gidansa gidan Malam ya wuce ya ba shi labarin komai da ya faru. Malam ya yi ‘yar dariya yana cewa, ai dama dole za ta firgita don gani take, ba lallai ka ƙara aure ba tunda kana son ta sosai. To Allah ya kyauta, ka dai dage wajen kula da Saratu domin ita ce matar arzikinka wacce za ta haifa maka yara masu yawa da albarka. Sannan kar ka yadda kana ɓata mata rai, ka riƙa yi mata abin da take so. Ta haka ne burinka da samunka zai ƙara haɓaka kafin ka ba da. Batun aikinka na Kano kuma za ka fara shi cikin sa'a. Ya ce, na gode malam, Allah ya saka maka da alkhairi, zan yi duk yadda ka faɗa mini. Madalla, ga wannan ka yi ƙoƙari ka riƙa shafa shi lokacin saduwa da Saratu, zai taimaka maka ƙwarai wajen cimma muradi ka a kanta, amma kar ka shafa shi idan za ka kusanci Batul don bai shafe ta ba. Nan ma Habib ya godiya, kana ya kawo 2,000 ya ba wa malam sadaka. Sai suka yi sallama ya fito ya nufi gidan Umma don yana tunanin ƙila sun koma can. Su Umma su ma tafiya suka yi bayan su Batul sun wuce. Habib ya samu an ci gaba da hidimar biki, ana maganar bayan sallar magariba za a kai Saratu. Umma ta shiga yi masa nasiha akan ya yi adalci sai ya samu dacewa a wajen Allah. Ya baza kunne sosai yana sauraron ta, amma ko kaɗan babu wanda ya shiga kansa sai wanda malam ya sanar da shi yake tunawa, don bai yadda ya kauce maganarsa ba, saboda yana ganin nan ne hanyar mafitarsa, kuma maganganun Umma dama ya san su. Kuma ba ta su yake ba, ta hanyar samun nasararsa kawai yake. Salamatu ce ta shigo da abinci a hannunta tana jan tsaki. Haka kawai an ɗaga mana hankali ko abinci ba mu ci ba, gashi yanzu kusan 5 saura. Wallahi yaya banda saki ba kyau, da na ce ka rabu da Batul ka huta, kuma da alama 'yan gidansu zuga ta za su yi, ɗazu baka ji yadda take gaya wa Umma magana ba. Kakarsu ita ma ta yi nata. Kai gaskiya auren 'yar talla matsala ce gaba ɗaya, ba tarbiyya ballantana kwabo. Salamatu, bana son irin wannan maganar, kuma Batul ɓacin rai ne ya sa ta faɗa haka, domin tun da ya auro ta magana irin haka bai taɓa haɗa mu ba. Duk da 'yar talla ce ya aure ta, amma ban ga rashin ɗa'a tare da ita ba, tana girmama ni kuma tana mutunta ku. Umma barta ta faɗi ranta, ni ma sai yanzu nake ganin illar aurenta, dama can so ne ya rufe mini ido, yanzu kuwa ido na ya buɗe. Ko da muka yi aure ni ne na saita ta har ta gyaru ta zama kamila. Yanzu ko da ta ce za ta yi mana hauka, zan nuna mata na fi ta don ba zan ɗauki rashin kirki ba. Yawwa yaya, gwanda da idonka ya buɗe kuma ka rabu da Umma, ita dai yanda ka san ta yi mata asiri haka take. Mu dai muna farin ciki da auren nan, muna fatan ya zame mana alkhairi da samun zuri'a masu albarka, cewar Salamatu tana zuba shinkafa a bakinta. Umma ta girgiza kai ta ce, ba dai za ku ji magana ta ba ko? To wallahi in dai kai rashin adalci a tsakaninsu alhakin ba zai bar ka ba. Na dai gaya maka gaskiya, idan ka ji don kanka lahirarka za ka gyara. Habib ya sosa ƙeyarsa kana ya yi dariya. Umma, da nake so ki ci gaba da yi mini, kuma insha Allah na ɗauki shawararki, ba zan yi wasa da shi ba. Ni bari na tafi wajen abokaina mu ji yadda za mu tsara ɗauko Saratu. To Allah ya albarka, mu ma yanzu za mu yi namu shirin don ga abinci Ga abincin ɗaukan amarya ana dafawa. Habib ya ce amin, ya miƙe ya fice daga ɗakin. Umma ta ci gaba da jan kunnen Salamatu akan ta rage abin da take yi, idan ba za ta gyara ɓarna ba to kar ta saka a yi ɓarna, don hakan ba zai haifa mata ɗa mai ido ba, ita ba ta son rikici. Idan muka koma ɓangaren Hajiya kuwa, gida ta koma ta samu Abba ya wuce asibiti, ta shiga sashen ta ta watsa ruwa ta samu ta rama sallar isha'i kafin ta shirya cikin doguwar rigar atamfa, sai ta fito ta saka mai aiki ta kai mata kayan da ta haɗa zuwa mota kafin ta saka gyale ta leƙa ɗakin su Anas ta ce za su kwana asibiti ya kula da gidan. Kuma Hanne mai aiki za ta kwana da Amira don ta kula da ita. Haka suka rabu ta fito ta shiga motar ta nufi asibiti. Ko da ta isa ta samu Namir ya farka, Abba ya taimaka mashi ya zauna ya jingina da fulo. Hajiya ta samu kujera ta zauna tana jero masa sannu yana amsawa, ya kake ji yanzu? Ya ce da sauƙi Hajiya, kawai rashin kuzari da ƙarfin jiki nake ji. Ta ce to alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi ya ƙara kiyayewa. A zuba maka abinci? Namir ya girgiza kai ba zai ci ba, sai Hajiya ta juya wajen Abba. Sai muka yi saɓani na koma gidan ban ganka ba. Ya ce ni ma na zo ban ganki ba, ina kika je? Alhaji ina zan je in ba nan ba, in zuba maka abincin ne, na san baka ci komai ba. Hajiya ta yi maganar cikin sauya maganar su. Abba ya murmushi yana cewa wallahi farin sani ne miki Asiya, duk yadda kika ɓoye-ɓoye da ƙumbiya-ƙumbiya ina ganewa, kuma abinci na ci a gida tunda kin fita yin harkar gabanki baki tuna da ni ba. Ta ce Alhaji kenan. Kana da jan magana, yadda hankalina yake a tashi har akwai abin da zan je yi, tunda ka ci abinci ni bari na ci don sai yanzu yunwa take damuna. Ki gama ce ki koma gida ni zan kwana da shi. Ta ce a'a ni ma ina nan. Ya ce haba Hajiya. Ita Amira sai ki bar ta saboda ba ‘yarki ba ce, ai ita ma ‘ya ce kuma tana buƙatar ki a kusa da ita. Haba Alhaji, ya za ka riƙa magana haka? Ai sai da na bar Hanne za ta kula da ita kafin na zo. Hajiya wannan son kai ne, ni ki koma gida ki kula da ita, ban amince da wata Hanne ta kula da ita ba. Hajiya ta soke baki ba ta yi magana ba don ta san in za su kwana dubu suna maganar. Abba ba zai sauya maganarsa ba, don haka ta miƙe ta gyara mazaunin gyalenta ta duba Namir. Ni zan wuce, ka sanar da ni duk abin da kake so ka ci da safe sai in haɗo maka idan zan zo. Hajiya ina ganin da safe zan saka a sallame ni na yi jinya a gida don babu daɗi zirga-zirga. Amma da ka bari ka samu kulawa sosai kafin sallama, likita zai riƙa zuwa yana duba shi a gida shi da Amira. Cewar Abba, Hajiya ta ce Allah ya kai mu kafin ta yi musu sallama ta fito ta nufi gida. Da safe kamar yadda Namir ya nema sallama likita ya rubuta mashi suka haɗo komai suka dawo gida. Namir ya sauka a ɗakin shi da ke gida, dama da komai a ciki kuma lokaci zuwa lokaci ana gyarawa saboda in sun yi baƙi maza manya suna zama a ciki. Namir sai da ya wanka da ruwa mai zafi sosai kafin ya ji ɗan daɗin jikinsa, ya tsaya gaban madubi yana duban kanshi yadda ya wani rama, idanunsa sun yi zuru-zuru kamar wanda ya jima yana jinya. Ya shafa sunansa yana ci, suman shi yana cije leɓɓansa na ƙasa tare da jin ciwon abin da Safina ta aikata mishi a zuciya. Bai taɓa zaton da son kai ta yi don son kai za ta yi mai yunƙurin kashe shi ba. Ta yi matuƙar ba shi mamaki da kishi ya rufe mata ido ta aikata masa haka. Yanzu da ya zo da ƙarar kwana shi kenan ta kashe shi a banza a wofi. Ya busa iska mai huci daga bakinsa. Ashe ni aikin banza nake yi akan irin son da nake nuna miki Safina, duk ɓacin rai da tashin.
Tashin yanki za ki jawo mini wannan da tashin hankali za ki ja mini za ki jawo, ba zan iya hukunta ki haka ba. Ina sane da gidana ba a kan daidai yake tafiya ba, amma na biye miki. Nake barin ki ki duk abin da kike so saboda gudun ɓacin ranki. Ya maganar a fili, hawaye ya ji ya cika masa ido, ya tabbatar da su ya makantar da shi har ya karasa tunanin shi na ainihinsa Namir cikakken namiji. Yanzu ya ƙara tabbatar da tunanin wasu matan ragagge ne duk irin abin da yake mata, amma lokaci ɗaya idan ta ya rufe. Ƙarin aure da shi kansa baya so, yana taimata ƙoƙari akan a fasa duk don son da yake mata, amma ta aikata masa haka. Lallai yanzu ya tabbatar da yana wahalar da kanshi ne kawai a kan Safina, amma san ita bata san darajarsa ba balle mutuncinsa, kuma wahalar da kansa yake akan soyayyarta. Ashe ita makashinsa ce, yana jin dole ne yanzu ya nuna mata ya san ciwon kanshi, ya ajiye soyayya da boko, ya zo gida rayuwar aurensu bisa tsarin musulunci da al'ada. Aure kuma ba zai fasa ba, don ko bai auri Amira ba zai nemi wata ya ƙara da wacce za ta kula da shi. Don yana buƙatar farin ciki kamar yadda sauran maza suke samu a wajen matansu. Ya shafa mai a jikinsa, ya buɗe wardrobe, ya ɗauki milik ɗin jallabiya da ƙaramin wando ya saka, saboda dama yana da wasu kaya a nan gidansu. Ya kwanta a gado, ya ɗauko wayarsa don duba miss call ɗin da ya samu. Yana cikin dubawa sai ga kiran abokinsa Aminu ya shigo. Ya daga suka gaisa, kana Aminu ya tambaye shi dalilin ƙin ɗaukan wayarsa da ya kira shi jiya. Nan Namir ya ba shi labarin komai. Aminu ya saka salati yana cewa, anya Safina tana da hankali kuwa? Da alama tana buƙatar a duba ƙwaƙwalwarta, don gaskiya tana da matsala. To kai yanzu ka fasa auren kenan tunda ta firgita ka? Ya ce a ina, aini wallahi yanzu ƙara son auren ma ta saka mini. Aminu, idona ya buɗe. Yanzu dama can ina sane da komai, kawai soyayya da son faranta mata ya sa na sakar mata komai. Amma yanzu na yi hankali, ta saita mana tunanina. Aminu ya ce to ya dai fi maka, gwara ka tsaya a kan gidanka, yadda ta ga kana mata sakwa-sakwa shi ya sa har ta samu zummar yin wannan iskancin. Nan dai suka dinga yin maganar, daga bisani suka yi sallama. Aminu ya ce zai zo ya duba shi da yamma in ya bar gida wajen aiki. A haka suka rabu, sai ga Hajiya ta shigo da tire a hannunta ɗauke da kayan abinci, ta dire shi a ƙaramin tebul. Kana ta ce zo ya ci, ya sha magani ya kwanta. To ya ce mata, sai ya zuro kafarsa a ƙasa ya zauna gefen gadon. Ya buɗe ya ga indomi ne ruwa-ruwa da nama a ciki. Sai ruwan Lipton da ya ji kayan ƙamshi, dama abin da ya ce a dafa masa kenan, sai ya fara ci kafin Hajiya ta tafi. Idan muka koma ɓangaren Safina kuwa, wani kuka take tamkar za ta shiɗe. Ba ta taɓa zaton Hajiya za ta yi mata haka ba, sosai lamarin ya dame ta. Ga bakin doka da ta ci a hannun Rebecca. Duk ta fasa mata jiki da dorina, don shi Hajiya ta sa su su zane ta da shi. Ɗakin da take ciki duk zarnin fitsari da wari, ga uban sauro da suke liyafa da ɗakin, sai cizon ta suke sun samu abinci. A takure take a guri ɗaya tana sosa duk inda sauro ya cije ta, ji take kamar ta haɗiye ranta ta mutu. Ta tabbatar in har ta kwana a wannan wajen sai kwalara ta kama ta, ta yi zawo da amai irin na Namir, ƙila ma sai ta fi shi shan wuya. Da na sani ya cika mata zuciya, tana ta ba ta aikata wa Namir haka ba, da ƙila su Hajiya su yafe mata abin da ta yi wa Amira. Yanzu take jin ta yi kuskure, duk ba ta yi wa kanta wannan tunanin ba. A ganinta in ta yi haka za ta ci bilis saboda zumuncin iyayensu, ashe ta yi kuskure.
Domin Hajiya ba ta da sauƙi, ba za ta yafe wannan zaluncin ba. Gashi ba a je ko ina ba, alaki ya kama ta. Dama Hausawa sun ce alaki kwikwiyo ne, me shi yake bi. Kuma mugun abin ɗan aike ne, duk yadda mutum ya aika shi to tabbas wata rana sai ya dawo mishi. Tun tana yin kukan fili ta koma yin na zuci, mutum yana ganin ta ya ga abin tausayi don fuskarta ta nuna haka tun kafin ta yi kwanaki a ɗakin nan har sai an sallami Namir, Hajiya ta ce za ta sa a sake ta. Safina yadda ta ga rana haka ta ga dare, gaba ɗaya ta zama abin tausayi, ga bacci tana ji, amma saboda ƙuncin da ke ɗakin da cizon sauro ya hana ta sakewa, sai baccin ya fige ta, sai ta farka har zuwa asubahi tana a wannan hali, ga matsanancin ciwon kai da ya addabe ta, haka kuwa har ta yi ta gaji ta haƙura. Sai a wannan lokacin bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai wayewar gari, haske ya gauraye ɗakin, don dama tun jiya sun kashe mata wutar ɗakin, a duhu ta kwana. A zabure Safina ta miƙe ganin ƙazantar da ke cikin ɗakin ya yi matuƙar ɗaga mata hankali, nan take zuciyarta ta fara tashi, ta koma kwara amai tana yi tana kakari. 'Yan sandan da suka zo aikin safe nan na dare sun tafi. Kakarinta suka ji suka zo cikin sauri suka ga sai kelaya amai take. Da sauri suka fita, da ya tafi ofis ɗin Sadiq. Bai jima da zuwa ba ya sara mashi tare da isar masa da halin da Safina take ciki. Ya ce ya jira shi yana zuwa, sai ya ɗauki wayarsa ya kira Hajiyar Namir. Bugu ta ɗaya ta ɗauka suna gaisawa, Kane ya koro mata bayanin da ake ciki. Ta nisa ta ce da kyau, ai dama halin da ta jefa Namir kenan, kaga ita ma ta ɗanɗana. Za ku iya sauya mata wani ɗakin da bai kai wannan ƙazanta ba. Na san ta da ƙyanƙyami, shi yasa tun farko na ce ku sa ta a ɗaki mafi muni a nan ɗin. Ku sayi magani da abinci ku ba ta ku ci gaba da tsare ta, sai gobe in Allah ya kai mu da safe zan zo. Jiyan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.